Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda ake buɗe MeFirst, ma'ana yadda za ku buɗe wallet na MeFirst ku fara claiming na airdrop kai tsaye. Idan yau ne fara shigowar ka wannan tasha, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna alamar subscribe, to ga like nan, ka daure ka danna mun. Ga wanda bai da link ko kuma bai taɓa buɗe MeFirst ba, zan ajiye muku link a description na wannan bidiyo. Idan kana buƙata sai ka je ka ainihin danna, zai baka dama, zai kawo maka interface na wannan gurin. Idan ya kawo maka interface na wannan gurin, abin da za ka yi kai tsaye nan gurin shine nan za ka sa email ɗin da kake amfani da shi a nan gurin kenan. Bayan ka sa email ɗin da kake amfani da shi, za ka tsallake wannan, za ka tsallake wannan, sai ka tsallako nan gurin, sai ka sa password ɗin da kake buƙatar ka yi amfani da shi. Nan kuma referral za ka iske na shi wanda ya tura ma link ɗin. Idan nawa ka yi amfani da shi, za ka ga referral ɗina, idan na wani ne za ka ga referral ɗin shi kai tsaye. Bayan ka yi waɗannan abubuwan kai tsaye, abin da za ka yi shine za ka taɓa inda aka rubuta verification ɗin nan, get code, nan gurin get code. Idan ka tura get code ɗin nan, za su tura maka saƙo a Gmail ɗinka, sai ka je ka ɗauko. Za ka je ka ɗauko saƙon a Gmail ɗinka ka sa su a nan gurin. Idan ka sa saƙon a nan gurin, nan gurin nan za ka sa saƙon. In ka sa saƙon da ka ɗauko a Gmail, ga inda aka ce "I have read and agree terms of service" ɗin nan, nan gurin kenan. Za ka yi taɓa wannan column ɗin, da ka taɓa shi nan gurin zai zama blue nan gurin. Sai ka taɓa register now kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa register now, zai kawo ka nan gurin. Abin da za ka yi nan gurin shine wannan abun, bara a nuna muku shi. Wannan abun da kuke kallo nan gurin ake son ya dawo, ma'ana ya shiga nan gurin. Tunda idan kuka kula, ɗan abun da ke a gurin ne. To yanda za ku jawo wannan abun ya dawo nan shine wannan ‘yar alamar da kuke gani, ita za ku riƙe, ku jawo ta, ku jawo ta, ku jawo ta. Abun za ku ga yana tafiya, yana tafiya, da ya zo nan saitin wannan gurin, ya shiga gurin, sai ku ɗaga. Kuna ɗagawa zai yi ainihin shiga gurin. Shi ake ce ma human verification. Wannan kenan. Yana yin successful, abin da zai yi shine zai kawo ka ainihin inda za ka cike sunanka. To bayan ka shiga inda za ka cike sunanka, za ka sa first surname ne farko, sai first name da za ka sa. Wannan kenan. Sai nationality, sai ainihin ID card ɗinka da za ka sa, ID number naka, za ka sa NIN number. Sannan wajen verification za ka yi amfani da plastic ID card ɗin da kake amfani da shi. Shi za ka sa, wataƙila ID card ne ko voters card, duk za ka iya amfani da su. Amma dai ID number za ka sa a gurin, sai ya kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin, abin da za ka yi shine dole sai ka yi creating wallet sannan su baka dama. Yadda za ka yi creating wallet, nan gurin za ka taɓa. Idan ka taɓa, kamar yadda aka saba buɗe irin su MetaMask da sauransu, haka za su buɗo ma nan gurin. Idan ka taɓa zai kawo ka nan gurin, abin da suka ce backup m no menene make phrase now ɗin nan, shi suke buƙata. Kana taɓawa za su baka dama ka ɗauka kai screenshot na wani rubutu da za su baka. Shi wannan rubutun za ka je kai saving ɗin shi a cikin Gmail ɗinka ne. Sannan za ka yi samu wata wayar sai kai capturing ɗin shi wannan rubutun. Bayan ka yi capturing ɗin rubutun a wata wayar, to za su baka dama ka rinƙa danna lambobin. Ma'ana za su tambaye ka waɗannan sunayen, sai dukansu ka bi ɗaya bayan ɗaya ka shigar. Za su ce maka number 12. Idan ka danna number one ka nemo number one, za su ce maka nemo number two, number 12, number menene har zuwa ƙarshe. Idan suka baka nan gurin ka wuce daga gurin, to abin da za su yi, za su kawo ka ainihin nan gurin. Idan suka kawo ka nan gurin, ka riga da ka buɗe wallet ne dama. To ga inda aka ce "Please enter wallet name." Dama nan gurin yana ba mutane wahala. To abin da za ka yi nan shine za ka iya sa sunanka. Idan ka sa sunanka, sai ka nemo wata alamar kamar question mark ko at ko ɗigo, ya zamana dai ka sa. Idan ka sa sunanka sai ka sa question mark, Ya je har ƙwaya 36, har sai gurin ya cike. Za ka yi ta dannawa. Idan ka sa sunanka, misali sunanka Aminu, sai ka sa Aminu kamar yadda kuke gani na sa Aminu. To, bayan na sa Aminu, me zan yi na gaba? Abin da za ka yi na gaba shine nan gurin, sai ka zo nan gurin kai ta sa ko at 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 haka, at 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 at, kai ta sawa har sai gurin ya cika. Shine wallet name naka. Wannan kenan a nan gurin kenan. Ina fatan kun fahimce ni. Nan gurin za ka sa wallet name, ma'ana har sai ya kai limit to 36 characters za ka sa a nan gurin. Sai nan aka ce me address, shine wannan naka. To, kai tsaye dai abin da za ka yi bayan ka sa wallet name shine mai wahalar, sai ka dawo daga nan ga inda aka ce "Start using Me Fast", sai ka taɓa "Start using Me Fast" kamar yadda kuke gani. Za ka taɓa, sai ya kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin, saura abin da ake ce ma verification ID. Shi verification ID za ka yi uploading na katin ɗan ƙasar ka ne, plastic ID card ɗin da za ka yi amfani da shi. Bara dai in nuna muku. Za ka taɓa, in ka taɓa za su ce ka sa full name naka. Akwai inda aka ce surname, sunan mahaifi, sai first name, sunanka, sai ID number. Kamar da na yi muku bayani a baya, za a sa ID number, shine wannan NIN number da za ka sa. Idan voters card ne, za ka iya sa. Akwai wata ID number na nan mai yawa wadda za ka ga ta fara da BCM ne ko BCIN ne, to za ka sa. Idan ka sa, kai tsaye za su kawo ka nan gurin. Ai daga ƙasa ƙasan shi wannan ID number da sunan da ka sa, KYC certification ɗin nan za ka sa, za su kawo ka nan. Shi wannan abun da kuke gani nan gurin, za ku yi uploading na ainihin front ID card naka, nan kuma za ka ɗau back ID card naka kamar yadda kuke gani. Kuna gamawa, ga gurin da aka ce "I have read and fully understanding the privacy policy and agree to provide identification information for the face recognized to complete KYC authentication." Kamar yadda kuke gani, in ka yi agree and policy ɗinsu da privacy da komai da komai, sai ka zo nan, sai ka ce za ka taɓa wannan ɗan column ɗin. Idan ka taɓa column ɗin nan, ga gurin da aka ce next, sai ka ce next. Nan fa bayanai ne na KYC, sai ka ce next. Kana cewa next, za ka yi face verification. Idan ka zo face verification, za ka ji suna maka magana, suna maka turanci kamar yadda kuke gani. Za su iya ce maka "Link your eyes", za su iya ce maka "Turn your face now" da sauransu. To, idan duk abin da suka ce ka yi, kamar yadda ake verification na Moniepoint ko Opay, haka za su yi sa ka kai wannan verification ɗin, face verification. Bai da wahala, bai da wahala. Da kun yi shi, kuna gamawa zai kawo ku nan gurin. Kuna gamawa zai ce maku on chain verification, shikenan zai ce maka successful ko kuma complete. Kana taɓa complete, ka zo ka taɓa ID a nan gurin, ga wani guri nan da aka rubuta ID. Kana taɓa ID, za su ce maka on chain verification, ga yanan identity data on chain verification and Me ID generation take approximately 24 hours. Upon approval, you will obtain a decentralized unit kaza kaza har zuwa ƙarshe. Sai 24 hours za su ansa, amma ba zai kai 24 hours ba, an cika awa 6, an cika awa 6. Suna dai magana akan zai iya kaiwa 24 hours saboda yanayin aikinsa, amma dai bai wuce awa 6 ko awa 5 sun anshi shi wannan KYC ɗin. To, zan ci gaba da kawo muku bidiyo. Idan kuka fito za ku ga haka, za ku ga wallet ɗin Me Fast ɗin take kamar yadda kuke gani. Zan ci gaba da kawo muku bidiyoyi. Idan kana da tambaya, za ka iya aje tambayar ka. Zan kawo muku bidiyo akan yadda ake mining ɗin shi da kuma yadda ake komi da komi insha Allah. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.